Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 15. Shi English Formula 15, a English Formula 15 za mu yi dubi ne akan describing people's appearances, wato ba da kwatancen mutane. Ma'ana ba da kwatancen yadda mutane suke. In wani abu ya kama za ka ba da kwatance amma na mutane, to ga wannan salon shi ake amfani da shi domin a ba da kwatancen yadda wani yake. Misali, ka samu kanka a wurin 'yan sanda cewa ana tambayar ka wani da ka shaidi cewa ya yi wani abu ya yake, domin ya zamanto ka taimaka wurin a gane shi, ko kuma za a tura a ba da saƙo wurin wani ake so a ba da kwatancen ya yake, to za ku yi amfani da ɗaya daga cikin wannan salon domin ya zamanto kun ba da kwatancen mutane. To sai na ba da misali da wani abu na farko, na ce, "I saw three men robbing a house." Na ga mutane uku suna sata a gida. Na ga mutane uku suna sata a wani gida. I am going to tell you the first man. To zan faɗa muku na farkon misali. To muƙaddara kai ne ko ku ne ko ke ce kuka tambaye ni, "Is he tall?" Dogo ne? Is he tall? Dogo ne? Sai in ce yes. Yes. To amma ba so nake in tsaya iya nan ba, sai in ce, "Yes, he is tall." Eh, dogo ne. He is strong. Ƙaƙƙarfa ne. He is young. Matashi ne. Kun ga wannan an yi amfani da wato describing people appearances, wato an ba da kwatancen yadda mutum yake. To sai na ce me? Use the picture to describe the rest. Use the pictures to describe the rest. Ku yi amfani da hotunan da suke ƙarshen wannan bidiyon ku ba da kwatancen sauran mutanen. Ma'ana hotunan za su ba ku yanayin mutanen, kuma hotunan da su za mu yi amfani idan muka zo practical a aji. Sai in ce me? Is he fat? No, he isn't. Lukuti ne? Sai in ce a'a, ba shi ba lukuti ba ne. He is. To sai ku faɗa, in ya zama a'a ba lukuti ba ne, sai ya zama me? He is. Zai iya zama he is tall, he is slim, he is fat, he is small, he is old, he is young, he is strong, he is beautiful, he is handsome, he is ugly. An gane? To waɗannan kalmomin da su za mu yi amfani in mun shiga aji. Kalmar me? Tall dogo, slim siriri, fat lukuti, small ƙarami, old tsoho, young matashi, strong ƙaƙƙarfa, beautiful kyakkyawa. Mace ake cewa beautiful, handsome kyakkyawa amma namiji, ugly mummuna. To waɗannan abubuwan da su za mu yi amfani in mun zo practical aji. Sai ku yi amfani da wannan hotunan, kowa ya rubuta amsa ya tanaje ta kafin lokacin yin aikin, ta yadda zai zamanto daga an wa mutum tambaya sai ya riƙa yi yana kallon kalmomin, sai ya riƙa yi yana kallon aikin da ya, ta yadda zai zamanto ya sauƙaƙa masa ba da amsa yayin da aka zo yin practical in mun shiga aji na gaba. To akwai mai tambaya? Idan babu tambaya, sai in ce muku da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin, sai a lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku Ta sa ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da.